Zo mu kwance bakin angarar shirin namu na yau da jin yadda al'umma ke jan hankalin mahukunta akan masu sana'ar maganin gargajiya da a wasu lokutan ake zargin su da sakin baki a cikin tallukansu suna batsa ba tare da jin kunyar kowa ba. Nisa'i Mahmud ya kasai shine shugaban masu sana'ar maganin gargajiya a nan Kano, ya bayyana wa filin Ku Karkaɗa Kunnuwa kan matakin da za su ɗauka a kan masu irin wannan tallar batsa.
Mu a ƙungiyance a nan jihar Kano, doka ne mai magani ya je ya riƙa sakin baki yana kalaman batsa, saboda ƙungiyar mu ce da wannan abu. Saboda ya saba wa addini, ya saba wa shari'a, ya saba wa kan wata ka'ida ta al'ada wanda ya zamanto cewa mutum zai zo ya saki baki ya riƙa zantuttuka marasa kyau da kuma zantuttuka na batsa, waɗanda wa'innan zantuttukan yana ɗaya daga cikin rashin ɗa'a da kuma rashin tarbiyya da kuma rashin ladabi. Shi yasa wannan ƙungiya tamu ba mu yadda dukkan wani wanda yake sai da maganin gargajiya da lasika ko da baki ko a masallaci ko a ina ne ma ya amfani da kalmomi na batsa waɗanda za su zo lalata tarbiyyar al'umma ko kuma su zo su riƙa kawo wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba a jihar Kano.
To ai kowa ya nagari kansa.